نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallacin mai albarka na Sultan Ibrahim Dasuki da ke a nan gidan Bahuri a jihar Sokoto, inda muke karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Sheikh Nasiruddin Al-Albani a kowace ranar Asabar. Yau Asabar 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1434 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi alqira'atu fi sunnatil fajr. Na muka aje ko? Tayyib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القراءة في سنة الفجر. وأما قراءته في ركعتي سنة الفجر فكانت خفيفة جدا، حتى إن عائشة رضي الله عنها كانت تقول: هل قرأ فيها بأم الكتاب؟ وكان أحيانا يقرأ بعد الفاتحة في الأولى منها آية قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا إلى آخر الآية، وفي الأخرى قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم إلى آخرها. وربما قرأ بدلها فلما أحس عيسى منهم الكفر إلى آخر الآية. وأحيانا يقرأ قل يا أيها الكافرون في الأولى وقل هو الله أحد في الأخرى. وكان يقول: نعم السورتان هما. وسمع رجلا يقرأ السورة الأولى في الركعة الأولى فقال: هذا عبد آمن بربي. ثم قرأ السورة الثانية في الركعة الأخرى فقال: هذا عبد عرف ربه.
A karanci-karancin da suka wuce mun karanta shiryawa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da karatu. Mun ɗauko daga huskanta alƙibla zuwa kabbara harama zuwa sa sitira zuwa aza hannun dama bisa na hagu zuwa kabbarori, yadda ake ɗaga hannu wajen kabbara, karatun Fatiha, wajabcin karatun Fatiha ga mamu da liman. Mun zo ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin surorin da yake haɗawa guda biyu da suka yi kama da juna. Mun karanta kuma abin da yake karantawa a sallah a asubahin ko? Yau za mu karanta abin da yake karantawa ga raka'atayil fajar. Yace qira'atuhu fi sunnatil fajar, karatun da yake ga sunna ta sallar alfijiri. Wata ce sunna ta raka'atayil fajar ko? Raka'o'i biyu da ake yi kafin a tadda sallah. Malam ya ce amma qira'atuhu fi raka'atay sunnatil fajar, amma karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam ga raka'o'i biyu da yake yi na sunna ta sallar alfijiri, fa kanat khafifatan jiddan, ta kasance watan sassauta da yawa, watan baya tsawaita karatu, yana gajartawa sosai. Abinda as sunna ga karatu a irin wannan raka'o'in guda biyu shine a gajarta sosai. Ba daidai ba ne a tsawaita karatu lokacin da ake rakta alfajar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana gajarta karatu sosai. Hatta inna Aisha radiyallahu anha kanat taqulu, har Aisha radiyallahu anha ta kasance tana cewa hal qara'a fiha bi ummil kitab, shin ko ya karanta Fatiha ma? Aisha tana mamaki wai ya isa karanta Fatiha saboda da yake gajarta karatu ciki. Wannan yasa Hanafiya suka ce ko Fatiha ma ba a karantawa gare su. Suka ce mutum zai tashi ga ta alfajar kawai da ya tashi ya ce Allahu akbar, sai ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala ilaha illallah, sai ya ce Allahu akbar, sai ya ruku'i. To amma kuma yana karatu. Muke nuna mun cewa yana karatu, Annabi sun yana karatu. Hadisan da za su zo daga baya za su nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu kuma domin me? Domin sun ruwaito mana surorin da yake karantawa. Saboda wannan malamai suka ce a wannan in mutum ya karanta Fatiha ɗai ta yi, domin Aisha tana cewa shin ma ya karanta Fatiha? Wannan ke nuna cewa abin da ke ƙara ga Fatiha babu tsawo. Wasu malamai suka ce wannan ma yana nuna cewa Fatiha ɗaya idan mutum ya karanta irin wannan karatun ta yi. Bai mu ji abin da ke karantawa bancin wannan. Wa kana ahyanan yaqra'u ba'da al-fatihati fil ula minha aya. Wataran bayan Fatiha raka'a ta farko sai karanta aya ɗaya kacal, ita ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina, aya ta 136 a cikin surati Ali Imran, cikin suratul Baqara. Mun fahimta ko? Raka'a ta ɗaya kenan. Wa fil ukhra, raka'a ta biyu sai karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ila akhiriha, ita ma aya a cikin suratu Ali Imran. Wace karanta aya ɗaya a cikin suratul Baqara, ya karanta raka'a ta biyu karanta aya ta biyu a cikin surati Ali Imran. Mun fahimta ko?
Wa rubbama qara'a badalaha, wata ran maimakon ya karanta qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin, idan a raka'a ta farko ya karanta qulu amanna billahi, a raka'a ta biyu sai karanta falamma ahassa isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah, ita ma a cikin surati Ali Imrana. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka watan wannan karatun da yake a sunna ta rakata alfajar yana gajarta karatu sosai. Har Aisha tana cewa wai yayi karatu, kila ma bai karanta komai ba. To amma mun tabbata yana karatu. Dalilin me? Dalilin shine wa'annan hadisan da aka rawaito muna cewa yana karanta Fatiha, har ya karanta wata aya ɗaya bayan Fatiha, wata ran ya karanta aya ɗaya wata bayan Fatiha, wata ran ba ma aya ɗaya yake karantawa ba, yakan karanta sura cikakka, sai dai gajeriyar sura ce, kamar yadda hadisan za su ba mu labari a gaba. Wa ahyanan yaqra, wani lokaci yana karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko, sai karanta qul ya ayyuhal kafirun fil ula ga raka'a ta farko, wa qul huwallahu ahad, kuma ya karanta qul huwallahu ahad fil ukhra ga raka'a ta ƙarshe. Kaga ta farko ya karanta wace sura? Qul ya ayyuhal kafirun. Ta biyu ya karanta wace? Qul huwallahu ahad. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa ni'imar suratani huma, ma dalla da wa'annan surorin guda biyu, saboda abin da suka kunsa na tauhidi da kadaita Allah. Ta farko tana magana cewa mutum bai zai bauta ma kowa ba sai Allah. Ta biyu din wani irin Allah ake bauta ma shine yake faɗi qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Tana ba da siffofin Allah da shi ɗaya cincinta a bauta ma. Bayan ta farko tana nuna cewa addini ne kadai ake yi kuma addini ne kadai ake bauta da shi. Wa sami'a rajulan yaqra'u suratal ula fi rak'atil ula, ya ji wani mutum ba shi ba yana karatu a rakata alfajar, a raka'a ta farko yana kanta qul ya ayyuhal kafirun. Faqala, sai annabi sun sai ya ce mai hadha abdun amana bi rabbih, wannan bawa ne wanda ya imani da Ubangiji ne. Domin ya ce qul ya ayyuhal kafirun, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ni ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna ma a'budu, ku kuma ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba, wala ana abidun ma abattum, ni kuma ba zan bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna ma a'budu. Da ƙarshe lakum dinukum waliyadin. Kaje da ake da su, ashe babban ake saka musu ba ko? Cewa aka yi lakum dinukum waliyadin, ashe ba halbin su ake kama wa ai ta yi ba. Abinda ake da'awa ake su shigo musulunci, kiran su ake zuwa ga Allah, koya musu ake abin da ya kamata. Idan ta gagara an kasancewa akwai sharuɗan da musulunci ya gitta na jihadi, aka san cewa ko an cika waɗannan sharuɗan musulmi su za su wahala, sai a ce lakum dinukum waliyadin, babu matsala, lakum dinukum waliyadin. Amma lokacin da musulunci shi yake da ƙarfi, shi yake da gwamnati, shi yake da tituna, shi yake da ruwan sha, to dole irin waɗannan za a ce ku kawo jizya. In suka ce ba mu ba da jizya, don me za ku ba da jizya? Domin musulmi ana karɓar zakka gare su. Musulmi, duk musulmi yana da dukiya sai ya ba da zakka ko? To ku kun ba karɓar zakka gare ku, kuma dukiyar nan da ake karɓa ta zakka da ita ake maidawa ana wa talakawa wasu abubuwa, ana ba su suna samun abinci, ana ruhe wani kafa. Ku kuma kuna tare da mu, gwamnatin mu ta yi muku titi, ta samu muku da ruwan sha, ta samu muku da hanyoyi, ta samu muku da tsaro, ba ku ba da komai. Ai wannan ba ya adalci ba, tunda musulmi suna ba da zakka, kuma dole sai kun ba da jizya. In sun ce ba mu ba da jizya, annabi sai ce sai ka nemi taimakon Allah sai ka yaƙe su. Ina fatan mun fahimta ko? Jihadi shi ma kamar sallah ne, yana da sharuɗa. Kamar yadda mutum zai zo ya sallah a ce mai irje fa salli fa innaka lam tusalli, shi ma jihadi haka ne, ibada ne. Sai ya cika, sai an bi daidai koyarwar da annabi yayi, an bi sharuɗan da annabi ya aza, in an cika su sannan an yi a ce an yi na sunna. Idan an kai ba yadda annabi ya ce a yi ba, ba yadda ya shirya ka'idodi ba, shi ma an yi na bid'a, shi ma babu shi. Saboda haka lakum dinukum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je yana karanta wannan sai ce hadha abdun amana bi rabbih, lalle wannan bawan yayi imani da Ubangiji ne. Thumma qara'a as-surata thaniya fi rak'ati al-ukhra, sannan da ya zo raka'a ta ƙarshe sai karanta a sura ta biyu, ita ce wace? Qul huwallahu ahad. Faqala, sai ya ce hadha abdun Arafa rabbahu, lalle wannan bawa ne wanda ya san Ubangiji ne. Domin lokacin sanin saukar da qul huwallahu ahad shine kafirai suka zo inda annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce arif rabbaka, in muna definition wa Ubangijinka, muna son mu ji wane ne. Sai ce qul huwallahu, sai an ka saka mai qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe. In kana son ka san wane ne Allah cikakke, ka karanta qul huwallahu ahad. Allah shi kadai ne ɗaya. Allahu samad, Allah abin da ake nufi da buƙata gare shi, ko kuma wanda baya da jau akan fasahohi guda biyu na mallamai. Lam yalid wa lam yulad, Allah shi dai ne wannan da bai haihuwa ba, ba a haihwai ba. Annabi Isa an haihwai, annabi sallallahu alaihi wasallam an haihwai, shi ma ya haihuwa. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda ke tarewa da Allah. To kaga ya haihi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya haihuwa. Wanda ya ce ba haihwai ba, ba haihwai, sai in sassaka shi aka yi ko? Lalle duk wanda ya ce bai haihuwa ba kuma ba haihuwa ba, lalle sai in sassaka shi aka yi. Mun dai san ba shine wancan ba. In kuma shine ya ce lam yalid wa lam yulad, a karanto cikin nashi Qur'ani ya rubuta nashi lam yalid wa lam yulad. Amma wannan ta ubangijinmu ne, shine lam yalid wa lam yulad, shine namu.
Wa'annan surorin guda biyu suna da matuƙar girma da ɗaukaka. Musulunci yana so a karanta su. Kun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuma yadda yake karanta su a sallah da yake ta yi ta farko a cikin yini. Sallah ta farko a cikin yini sai karanta wa'annan, ya karanta qul ya ayyu, ya karanta qul huwallahu ahad. Wannan ita ce sallah ta farko da ake fara yi, domin an gama qiyamul layli sai alfijir ya keto, aka me aka rata alfajir, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da su domin muhimmancin tauhidi. Haka wanda ya yi dawafi ɗakin Allah, in ya gama raka'o'i biyu da aka yi, wa'annan surorin ake karantawa, qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu ahad. Wata ina wasu mutane tau'iya a Madina masu zuwa aikin hajji, haka muna zuwa muna koya musu cewa ga yadda ake, ga yadda ake, ga yadda ake. Sai muka je muka ga musu, in kun gama dawafi, abin da za ku karanta raka'a ta farko qul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu qul huwallahu ahad. Ashe akwai wannan ne ya dan yi karatu irin kadan kadan haka, mutanen ƙauye ne masha Allah. Da aka yi to sai ce mallan don Allah a ce a karanta sabbi. Wai shi akwai da yawa cikin su wasu iya sabbi ba, shi kuma ya iya, don Allah a ce a karanta sabbi. Sai ni ce abin ai ba ni ka cewa ba. Ni ma haka ni isko shi haka, wa'annan su ake cewa a karanta, da kai haƙuri, na san ka iya sabbi amma dai ka karanta wa'annan in ka zo. Da ina so ya kunyatar da wasu cikin su da ba su iya sabbi ba. Ɗayyib, ala kulli halin wa'annan surorin suna da girma ƙwarai da gaske ga musulunci, domin suna magana ne game da addinin musulunci, suna magana game da ikhlasi, suna magana game da tauhidi. Don shi aka ce musu suratayil ikhlas. Mun san qul huwallahu ahad ake ce mata suratul ikhlas ko? Ita kuma wata ce mata suratul kafirun ko? Amma ana haɗe su biyu a ce musu suratayil ikhlas, kuma kowace cikin su ana ce mata suratul ikhlas, domin dukkanin suna magana tsintsa addini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a bauta ma kowa sai Allah, sannan kuma Allah da ake bauta ma ga shi yake da wa'annan siffofin, babu mai irin wa'annan siffofin sai shi. Bismillah.
صلاة الظهر. وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، ويطول في الأولى ما لا يطول في الثانية، وكان أحيانا يطيلها حتى أنه كانت صلاة الظهر تقام فيذهب الذاهب إلى البقيع فيقضي حاجته، ثم يأتي منزله ثم يتودأ ثم يأتي ورسول الله صلى الله عليه وسلم في الركعة الأولى مما يطولها. وكانوا يظنون أنه يريد بذلك أن يدرك الناس الركعة الأولى. وكان يقرأ في كل من الركعتين قدر 30 آية، قدر قراءة ألف لام ميم تنزيل السجدة، وفيها الفاتحة. وأحيانا كان يقرأ بالسماء والطارق والسماء ذات البروج والليل إذا يغشى ونحوها من السور، وربما قرأ إذا السماء انشقت ونحوها. وكانوا يعرفون قراءته في الظهر والعصر باضطراب لحيته.
Tayyib, salatu dhuhur, sallar azhar ita kuma yake karantawa, mi annabi sallallahu yake karantawa a cikin ta? Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn bi fatihatil kitabi. Annabi sallallahu ya kasance a raka'o'i biyu na farko yana karanta Fatiha wa surataini, yana karanta surori guda biyu. Wa yatulu fil ula ma la yatulu fi thaniya, ko wa yutawwilu fil ula ma la yutawwilu fi thaniya, duk daidai ne. Yana tsawaita raka'a ta farko abin da baya tsawaitawa a raka'a ta biyu. Wata in ya zo raka'a ta farko ita yake tsawaita karatu ciki, ya tsawaita karatu ciki, ya tsawaita karatu ciki, kamar yadda baya yi a raka'a ta biyu. Wannan ka'ida ne ga dukkan sallah. Ana son ka tsawaita karatu a raka'a ta farko fiye da raka'a ta biyu, sai ga wasu salloli waɗanda aka yi istithna'i, su kuma za su zo mana cikin sun zo zai muku bayani, waɗanda su Annabi sansan yakan fi karanta a sura ta biyu, yana karanta sura da ta fi tsawo bisa ga sura ta farko. Waɗannan kuma haka suka zo su ana karanta su a hakan. Amma dai a sallah waɗanda salloli mafi yawa raka'a ta farko ake son ta fi tsawo bisa ga raka'a ta biyu. Wa kana ahyanan yutiluha hatta annahu kanat salatu dhuhri tuqamu. Wata yana tsawaita raka'a ta farko har a tsaye da sallar azhar. Bayan an tsaye an iqama an tada sallah, fa yadhhabu adh-dhahibu ila al-baqi'i, sai mutum ya tafi zuwa baqi'a. Baqi'a ita ce mai wasan baqi'a, wanda ga me baqi'a? Makabarta ko? Makabartan Madina, wanda yake da tana da nisa da masallaci, ko yanzu tana dan jayawa ko yanzu tana dan jayawa, amma dai da ta fi jayawa da yake babu irin ginonin zamani, babu gyara hanya na zamani. Mutum ya tafi baqiya fa yaqdi hajatahu, ya biya buƙata ta yi. Kun san Larabawa, kamar yadda muka karanta a farko farkon Sunan Abi Dawud da karatu mai yawa ma, watan babuka da yawa, Larabawa ba su da toilet a cikin gida a da, ko suna ganin cewa kazanta ta wa iya zama da inda ake kashi cikin gida, ina ba su yi.
Daji suke tafiya su yi bayan gari, ba su taɓa yadda a yi bayan gari a cikin gida, da gangan ne ba su yi. Daga baya baya bayan ci gaba ya zo, an haɗu da wannan ci gaban wannan ƙasa da cewa ƙasa musulunci ya buɗe ƙasashe, an yi abubuwa, sai suka ga cewa wasu suna yi kuma warin bai damuwa, sai su ma suka fara yi. In kun tuna ƙazafin da aka wa Aisha na zina, ita bata ji shi ba sai ina, sai ta tafi wajen biyan buƙata ko? Mata ba su fita sai da daddare, sai su tafi, ko min mace ka ji su ta haƙura sai da dare yayi, sai a kasance mata biyu uku sai su fita, sai su je su biya buƙatar su su dawo. Haka Larabawa suke yi a da, ba su biyan buƙata a cikin gida, sai dai su je waje. To sai mutum ya tafi baqi'a wa ya biya buƙatar shi, kuji daga nan gidajen da annan gehe gehen Madina, mutum ya tafi har baqi'a ya biya buƙatar shi, thumma ya ati manzilahu, sannan ya dawo masallaci, thumma ya tawadda'u, sannan ya yi arwalla, thumma ya ati wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fi raka'atil ula, sannan har ya zo masallaci annabi na raka'a ta farko. Kun ga ko mutum annabi sai suna tsawaitawa sosai ko? Yanzu ko ba ka tafi wani waje ka biya buƙatar ka ba, in ka zo an tada sallah ko arwalla in baka yi annabi ba ka hanka ƙayar ruwa na nan kila za a yi ruku'i ko? Amma annabi sallallahu alaihi har mutum ya je masallaci, har mutum ya je can baqi'a ya gama abin da yake na biyan buƙata. Fitsari Laraba ba su tafiya nesa, fitsari ba su tafiya nesa, fitsari suna yi duk inda suka samu gehuka. Wannan al'ada ce tasu. Don shi al'arabi wanda ya fitsari, ina ya fitsari cikin masallaci ko? Wani balarabe zo daga ƙauye ya fitsari cikin masallaci. Domin me? Cikin fa'idodin da ake hisuwa cikin wannan hadisin, Larabawa ba su zuwa nesa wajen fitsari, sai dai bayan gari kawai suke zuwa nesa suke yi. Don shi annabi sallallahu alaihi shi ma kawai zaka ji an ce yana fitsari, wani zo ya mai sallama ya ki ansa mai, sai da ya gama ya taimama ya ansa mai sallama. Wannan duk yana nuna cewa kenan ba nesa ya tafi inda mutane ba su gani, har inda ake tsayawa ya mai sallama ne. To har mutum ya je baki'a ya yi waccan biyan bukatan mai girma, ya dawo gida ne ya yi arwalla, ya zo masallaci kuma ya iska annabi sallallahu yana cikin raka'a ta farko. Mimma ya tuluha, saboda yadda yake tsawaita ta, ko mimma yutsawiluha, saboda yadda yake tsawaita ta. Wa kanu yadhunnuna, sahabbai sun kasance suna tsammanin annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu raka'atal ula, annabi sansan yana tsawaita ta ne domin mutane su samu raka'a farko. Don haka ba laifi ba ne liman idan ka ji mutane na arwalla sai ka tsawaita karatu domin su zo su samu raka'a ta farko ce ko ta ƙarshe ce, kana ganin cewa wannan ita ce raka'a ƙarshe. Don haka da ka yi ruku'i ka ji mutane na zuwa sai ka yi zaman ka, ka bari har su zo su shiga. Wannan babu laifi, domin ga yana annabi sansa yana haka, sahabbai kuma suna ganin don haka ne annabi ke yin haka. Inda kuskure ne ba za su yi tsammanin cewa annabi yana yin haka nan don hakan ba. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka babu laifi liman ya kasance yana jiran mamu domin su to su samu falalar sallah, su samu albarkar sallah. Kai ya kasance yana sauya karanta ya ce bai son wani ya samu, wannan ba haka ya kamata ba. Haka nan shugabanci ma, duk lokacin da kake shugabanci ka ji tausan na ƙasa gare ka, ya kasance kana son su da samun alheri. Duk alheri ne annabi sansa yake so su samu, don shi yake tsawaitawa raka'a ta farko domin su zo su samu raka'a ta farko. Wa kana yaqra'u fi kullin min ar-raka'ataini qadara 30 aya. Annabi sansa ya kasance a kowace raka'a ta farko da ta biyu a sallar azhar yana karatu gwargwadon aya 30, qadara qira'ati alif lam mim tanzil, gwargwadon alif lam mim tanzil as-sajda ko kamar gwargwadon suratu sajda, wa fiha al-fatiha, kuma yana karanta fatiha domin suratu sajda ita kanta aya 30 ta. Don haka sai ya karanta fatiha sannan sai ya karanta sura mai aya 30. Mun fahimci haka? Wa ahyanan kana yaqra'u, wani lokaci annabi sansa ya kasance yana karanta abin da bai kai aya 30 ba, kamar mi? Kamar was-sama'i wat-tariq da was-sama'i dhatil buruj da wal-layli idha yaghsha, duk cikin su ba wata kai aya 30 ko? Wa nahwiha min as-suwar, da makamancinta na cikin surori. Watan watan yakan kai har ya karanta irin alif lam mim sajda, watan kuma yana tsaya irin su wa shamsi wa duhaha, yana tsaya irin su was-sama'i dhatil buruj, irin su was-sama'i wat-tariq. Wa rubbama qara'a idha as-sama'u shaqqat wa nahwiha, wani lokaci yana karanta idha sama'un shaqqat ko wata irin ta na sura. Don Allah yanzu ku diba wannan ku gani. Sahabbai da suka rawaito muna har wa'annan surorin da annabi sallallahu alaihi ke karantawa cikin sallar azhar, kuna tsammanin sun bar wani abu na addini da ba su rawaito ba? Kun ga bai kamata a ce ayi ƙoƙari a ƙara kaza ba, ayi ƙoƙari ayi ijtihadi ba, ai mauludi ne ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi shi, ai tunawa da annabi ne, girmama shi ne. Girmama annabi da ake kowace shekara shi ake gamawa da abin da yake karanta a sallar azhar da yake ɓoye. Inda girmama annabi lokacin ana yi ne mauludi a tara jama'a ai kaza, ai da sun ruwaito muna. Wanda ke ga hili ake yi, kowa na gani, za a kira jama'a. Amma jiya suka rawaito muna abin da yake karantawa a sallar azhar a asirce, kuma sun hada ce wasa ma'izatul buruj, wasa ma'izatul buruj, alif lam mim suratul sajda, wa shamsi wa duhaha, ko wal layli idha yaghsha, idha sama'un shaqqat, duk sun hada ce sun rawaito muna. Sun hada ce muna abin da yake karanta a raka'il fajar wanda yake yi a cikin gida yake yi. Amma kuma ba su rubuto mana cewa ya taɓa tara mauludi ba, ba su rubuto mana cewa sahabbai ne sun taɓa tara mauludi ba, ba su rubuto mana cewa ya tara wasu bidiyoyi da aka kirkiro daga baya ana yi ba.
Wannan ɗaya suka gane cewa wa'annan abubuwan da aka ƙirƙira daga baya ba cikin addini suke ba. Da cikin addini suke, da wa'annan suka ƙirƙiro muna wannan, da sai sun ruwaito muna wannan, suka ruwaito muna wannan, sun ruwaito muna wancan, sun ruwaito har mutum ya je baki'a ya biya buƙata ta ya dawo, duk sun ruwaito, ya koma gida ne ya yi arwala ya zo. Duk irin wa'annan abubuwan ƴan ƙanana ƙanana wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san kila sun ruwaito su ba, sun ruwaito su sun gaya muna su game da shi, amma ba su ruwaito muna babban buki da ake tara manyan mutane ba. Wannan tuhumtar su ne a cikin addini. Wa kanu ya'rifuna qira'atahu fi adh-dhuhri wal asri. Sahabbai sun kasance suna fahimtar karatun Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar azhar da al'asar bi ittirabi lihiyatihi, da motsin gemu ne. Kun ga wannan shine dalili na farko. Ku tsaya in sa muku wata shubha game da wannan. Sun kasance suna gane karatu na motsin gemu ne ko? In gemu ne ɗaka motsi, to ai ba sani kila zikiri na ya kai, kila subhanallahi walhamdulillah na yake karantawa, tunda dai motsin gemu ko? To wani dalili zai fito mana wanda zai an hada shi da wannan za a gane cewa yana karatu surori da banda wancan surori. Yanzu kan ga surori an kawo mana iyakar dalili kenan ko? Ga surorin da yake karantawa. Amma zaka cimma a wasu littattafai za a kawo wannan hadisin na cewa suna gane karatu Annabi sallallahu da motsin geman ya ce, sai ka hada shi da wani hadisi da zai zo mana babi na gaba, sai ka fidda cewa to ashe Qur'ani ne yake karantawa. Tayyib. Kuma wannan shi ke nuna mana cewa ma mu ashe ba gaban su ɗaya suke dibi ba. Mun ce mai sallah shi ɗaya ina yake dibi? Gabanin inda yake sujuda ko? Da shi da wa? Da shi da liman ko? Amma mamu ya dibi ƙasa inda yake sujuda, sannan ya dibi wa? Ya dibi liman. Ga suna ganin motsin gemi ne. In mutum na dibin ƙasa bai gane idan gemun liman yana motsi, haka ne? Tayyib.
قراءته صلى الله عليه وسلم آيات بعد الفاتحة في الأخيرتين، وكان يجعل الركعتين الأخيرتين أقصر من الأوليين قدر النصف، قدر 15 آية، وربما اقتصر فيها على الفاتحة.
Yace qira'atu sallallahu alaihi wasallam ayatin ba'da al-fatihati fil akhirataini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance wani lokaci yakan karanta wasu ayoyi cikin Qur'ani a raka'a biyu na ƙarshen sallar azhar. Kun fahimce ni? Mun san sallar azhar raka'a biyu na farko yakan karanta Fatiha, ya karanta mi? Ya karanta surori guda biyu. Sura wadda ta yi daidai da aya 30, wani lokaci kuma ya tsaya ga irin su wasama'i zatul buruj da kuma wasama'i wat tariq. A na ƙarshe biyu da yake karanta Fatiha, wata ran yakan ƙara da wata, yakan ƙara da sura. Wa kana yaj'alu rak'atayn al-ukhrayatayn aqsaru min al-ulayayn. Ya kasance yana sanya raka'o'i biyu na ƙarshe su kasance suka fi zama gajeru bisa ga na farko, ƙadaran nisfi, gwargwadon rabin abin da yake karantawa a raka'o'i biyu na farko, ƙadaran 15 aya, gwargwadon aya 15. Wa rubba maktasara fiha alal Fatiha. Wani lokaci kuma Annabi sallallahu alaihi yakan gajarta ga karatun Fatiha ɗaya ɗai. Mun ga cewa wani lokaci Annabi sallallahu alaihi raka'o'i biyu na ƙarshe karanta mi ɗai? Fatiha ko? Wani lokaci kuma ya karanta gwargwadon aya 15. Wannan mai littafi ya fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi yana karanta ayoyi 15 ne. Wasu malamai sun ce a'a, kamar Ibn Qayyim yana cewa babu dalilin da ke cewa Annabi sallallahu yana karatu a raka'o'i biyu na ƙarshe, sai dai hadisin da aka rawaito an ka ce Annabi sallallahu yana karatu gwargwadon rabi, yana tsayuwa gwargwadon rabin yadda yake tsayuwa. Mun fahimta ko? Gwargwadon rabin yadda yake tsayuwa a raka'o'i biyu na farko, yana rabin wannan tsayi a raka'o'i biyu na ƙarshe. Sai suka ce kenan tun da aya 30 ne, wannan wani ijtihadi ne na wasu, ban iya tuna wannan magana ƙasar 15 aya ma sahabi ne ya faɗi wannan magana ko kuma wanda a ƙasan sahabi ne ya ce aya 15. Sai suka ce to abin da sa suka ce aya 15 domin an ce yana karanta aya 30 a raka'o'i biyu na farko, an ce kuma raka'o'i biyu na ƙarshe suna tsaya gwargwadon rabin raka'o'i biyu na farko. Sai suka ce aya nawa kenan? Aya 15. Amma ba kwata-kwata ba, don shi a nan ba a ruwaito da wace aya da wace aya ba ce. Ina fatan mun fahimta ko? Sai da aka ce yana karanta gwargwadon aya 15. Ala kulli halin babu laifi yan ƙara bayan mutum ya gama raka'o'i na biyu ya ƙara wata sura, babu laifi. Saboda akwai masu wannan fahimtar cewa Annabi sallallahu yana tsayuwa gwargwadon rabin abin da yake tsayuwa a raka'o'i biyu na farko. Wasu ka ce to aya 15 kenan tun da can aya 30. Wannan shi malami yana da wannan fahimtar, don shi ya ce za a karanta. Wasu kuma suka ce a'a, ai ba da an ruwaito can an ce yana karanta alif lam mim sajda, an ce yana karanta was sama'i zatul buruj, an ce yana karanta idan sama'un shaqqat, da nan an ruwaito an ce da aya kaza ke karantawa. Ina fatan mun fahimta ko? Amma kawai don an ce yana tsawaita tsayi gare su, zai yi kila yana tsawaita tsayi ne gare su domin wani ya zo ya samu raka'a ta ƙarshe. Ina fatan mun fahimta ko? Wasu suka ce a tunda dai gwagwadon rabin can to aya 15 kenan, don haka za a iya karatu cikin su, ko an yi karatu cikin su babu matsala. Wannan ba matsala ce mai saɓani, za a iya karatu cikin su, wallahu ta'ala alam.
وجوب قراءة الفاتحة في كل ركعة. وقد أمر المسيء صلاته بقراءة الفاتحة في كل ركعة، حيث قال له بعد أن أمره بقراءتها في الركعة الأولى: ثم افعل ذلك في صلاتك كلها.
وفي رواية في كل ركعة. وكان يسمعهم الآية أحيانا، وكانوا يسمعون منهم النغمة بسبح اسم ربك الأعلى. نعم، وكان يسمعهم الآية أحيانا، وكانوا يسمعون منه النغمة بسبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. وكان أحيانا يقرأ بالسماء ذات البروج وبالسماء والطارق ونحوهما من السور، وأحيانا يقرأ بالليل إذا يغشى ونحوها.
Yace wujubu qira'atil fatihati fi kulli raka'a. In ka ji an ce an yi saɓani ana karawa akan Fatiha, to yanzu kan ka tabbata wajibi ne karanta Fatiha a kowace raka'a. A kowace raka'a wajibi ne sai an karanta Fatiha. Kakka yi tsammanin cewa su ma tunda wata ran an ce yana karanta gwagwadon aya 15, wata ran bai karanta, kai tsammanin kila ko Fatiha bai karantawa wata rana. Ita Fatiha dole ce. Yace wa qad amara al-musi'a salatihi bi qira'atil fatihati fi kulli raka'a. Annabi sallallahu ya umurci al-musi'a salatihi ya karanta Fatiha a kowace raka'a. Wa zai gaya mana wane ne musi'u salatihi? Wannan shine karatu na 10. Bismillah. Na'am, a wane ne shi? Wane ne? Mi yayi?
To ya zo ya yi sallah ne mummunan sallah, ya zo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallama.
Sallam. Tashi tsaye ka faɗi sai kowa ya jiya don daidai kake faɗi. Eh.
Wani bawan Allah ne mai suna
A tashi tsaye kai ko haka ka tsayi. Eh.
Bawan Allah ne mai suna Khallad ibn Rafi, ya zo cikin masallaci, ya zo ya yi sallah, ya yi mummunan sallah, ma'ana ya yi shashshaf. Sai ya zo masa sami manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da ya masa sallama manzon Allah ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma ka sake sallah domin baka yi sallah ba.
Sallam. Mumtaz.
Ya je ya sake hakan, manzon Allah ya ce mai ya ƙara har ya so uku. Da ƙarshe ya ce ma manzon Allah ya rantse da wanda aiko ka da gaskiya ba zan iya yin wata wadda tafi wannan ba. Sai ya ce manzon Allah ya koyar da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi a wannan hadisi.
Mumtaz. Me fa'ida hadisin musi salati a cikin sallah? Menene matsayi ne? Menene matsayin hadisin musi salati a cikin sallah? Menene matsayi ne? Na'am? Menene matsayin hadisi a cikin sallah? Babin sallah. Sha Ummul bab, ahsanta. Bancin sha Ummul bab, misa ya zan Ummul bab? Hadisin musi salati misa ya zan Ummul bab. Kai ƙoƙari, shine Ummul bab. Wato kowane babi aka zo, babin azumi, babin zakka, babin hajji, babin kome. Mun karanta littafin a hadisin babin hajji a wannan masallacin ko? Wannan dogon hadisi da makaranta na Jabir shine umda a lokacin aikin hajji. Duk wani hadisi da ya zo sai dai ya ƙara ko ya rage, amma dai aikin hajji kwata-kwata babu wanda ya rawaito aikin hajji Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wancan hadisi. Ita kuma sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya kamata a yi sallah, babu hadisin da ya rawaito yadda ya kamata a yi sallah kamar wannan hadisin na Musa salatihi. Shine muhimmanci ne, don shi malamai ke cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurta yayi cikin sallar nan to dole ne sai an yi shi. Ina fatan mun fahimta ko? Domin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi kafin ya faɗi sai ce sallar ɗayan ku ba ta isa har sai yayi kaza, yayi arwalla, yayi kaza, sai ya faɗi abubuwan da ya kamata a yi wanda sallah ba ta isa in ba a yi su ba. Ina fatan mun fahimta ko? Ɗaya mafi yawan abubuwan da ya faɗi cikin hadisin kenan. To wancan mutumin almusi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi karanta Fatiha bi qira'atil Fatiha fi kulli raka'a. Annabi ya umurce shi karanta Fatiha a kowace raka'a. Haithu qala lahu, lokacin da Annabi ya ce mai ba da an amarahu bi qira'atiha fi raka'atil ula, bayan Annabi sansan ya umurce shi karanta ta raka'a ta farko, watan da ya zo kamar yadda kuka ji yayi bayani, waɗanda ba su ji ba suna baya ko nesa. Mutum ne ya shigo masallaci, mu ƙara maimaita mun sha faɗi. Da ya shigo masallaci sai ya yi sallah. Bayan ya yi sallah ya gama, sai je inda Annabi sansan sai ya gaisai, ya yi mai sallama. Sai Annabi sansan ya ansa mai sallama, sai ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, kuma kai sallah kai baka yi sallah ba. Suka yi haka har sau uku kamar da kuka jiya. Ga na uku ko bayan ya dawo sai ce mai wallazi ba asaka bil haqqi la uhsinu ghayraha fa allimni, na rance da wanda ya aiko ka da gaskiya ban iya wata sallah fiye da wannan. Annabi ka koya mai da ake sallah. Sai Annabi ya koya mai in ka tashi zuwa sallah ka kyautata arwalla, sannan ka fuskanci alƙibla, ka kabbarta, ka karanta Qur'ani. Ya karanta mai sai da ya gama mai raka'a ta farko. Bayan ya gama mai raka'a ta farko gaba ɗaya sai ya ce mai ga nan, sai ya ce mai thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan kowace sallah, kowace raka'a ko kuma kowace sallah ka yi haka. Kun ga wannan shi ke nuna cewa tunda ya ce mai Fatiha can nan ma sai ya yi Fatiha ko? Don haka kowace raka'a sai an yi Fatiha. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama mai raka'a farko sai ya ce thumma fa'al zalika fi salatika kulliha, sannan duk sallar ka yi haka, kowace raka'a ka tashi ka tabbata ka karanta Fatiha. Don haka dole ne sai an karanta Fatiha. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya ya ce mai fi ga kowace raka'a ka aikata irin haka. Wa kana yusmi'uhumul ayata ahyanan, Annabi sansa ya kasance wani lokaci yana jiyar da su aya. Wannan in ka hada shi da cewa moci ne na gemu ne na moci, sai a gane cewa Qur'ani yake karantawa ko? Don in gemu ne ɗaya ka moci sai a ce to kila ba Qur'ani yake karantawa ba, ai kila zikiri na yake, kila ambaton Allah ne yake, kila salati ta yake.
Su ja ce sabbi isma rabbika la'ala. Da sun jiya sun san cewa wata sura ce take karantawa, suratul a'la ce yake karanta. Ina fatan mun fahimta ko? Wa hal ataka hadithul gashiya, wata yana jiyar da su hal ataka hadithul gashiya. Wa kana ahyanan yaqra'u bis sama'i dhatil buruj, wani lokaci yana karanta was sama'i dhatil buruj wa bis sama'i wat tariq, wata lokaci yana karanta was sama'i wat tariq wa nahwihi ma min as-suwar, da makamantansu na surori. Wa ahyanan bil layli idha yaghsha, wani lokaci kuma yana karanta wal layli idha yaghsha. Wa'annan surorin sabbi isma rabbikal a'la, hal ataka hadithul gashiya, was sama'i dhatil buruj, was sama'i wat tariq da wal layli idha yaghsha, yana karanta su a mafi yawan salloli, ba sai sallar azhar ba. Ina fatan mun fahimta ko? Mafi yawan salloli ne su yake karanta, kuma su yake umurta a karanta. Lokacin da waye yi sallah da mutane, wanda muka kawo hadisi ne, wanda ya sallah da mutane, ya yi sallar isha'i da annabi yake zuwa garin su yake sallar isha'i, Mu'adhu, ahsanta, Mu'adhu ibn Jabal. Lokacin da Mu'adh ibn Jabal suka yi samu wancan saɓani da wancan saurayin da ya zo ce mai ka karanta irin su wallaili idha yaghsha, irin su washamsi wa duha, irin wa'annan surorin, irin su sabbi isma rabbika la'ala. Don haka irin wa'annan surorin su ne an karanta su a kowace sallah, ba a cewa an tsawaita kuma ba a cewa an gajarta. Annabi sansa ya kasance yana karanta su. Wa ahyanan yaqra'u bil layli idha yaghsha, wata yana karanta wal layli idha yaghsha wa nahwiha da makamantanta cikin surori. Sai sallar la'asar. Kun ga karatun mu na wannan satin bai da wahala ko? Surori ne kawai inda annabi sun san yake karantawa. Don haka za mu ɗiba da yawa har mu kai kila sati mai zuwa mu ƙare karatun da yake, sai mu shiga cikin ayyuka na sallah waɗanda sun fi wahalar tadbiki.
صلاة العصر. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الأوليين بفاتحة الكتاب وسورتين، بفاتحة الكتاب وسورتين، ويطول في الأولى ما لا يطول في الثانية. وكانوا يظنون أنه يريد بذلك أن يدرك الناس الركعة. وكان يقرأ في كل منهما قدر 15 آية، قدر نصف ما يقرأ في كل من الركعتين الأوليين في الظهر. وكان يجعل الركعتين الأخيرتين أقصر من الأوليين قدر نصفهما. وكان يقرأ فيهما بفاتحة الكتاب. وكان يسمعهم الآية أحيانا ويقرأ بالسورة التي ذكرنا في صلاة العصر في صلاة الظهر.
Yace salatul asr, sallar la'asar kuma mi annabi sun san ke karantawa? Wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya qara'u fil ulayni bi fatihatil kitab. Annabi sun ya kasance rak'o'i biyu na farko yana karatun Fatiha. Wannan shi wannan tabbatacce ne ko? Wannan ya sha wuce mu, kuma mun ce kowace raka'a dole farilla ko nafila sai an karanta Fatiha ko? Wa surataini, kuma yana karanta surori guda biyu. Wa yatulu fil ula ma la yatulu fil thaniya, yana tsawaitawa ko wa yutawwilu fil ula ma la yutawwilu fil thaniya, yana tsawaitawa a raka'a ta farko abin da baya tsawaitawa a raka'a ta biyu, kamar dai da muka faɗi ga azhar ko? Wa kanu yadhunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasu raka'a. Sahabbai sun kasance suna tsammanin yana haka ne domin mutane su sami raka'a farko. Wa kana yaqra'u fi kullin minhuma qadara 15 aya. Ya kasance a kowace raka'a cikin sallolin raka'o'in biyu na sallar la'asar na farko yana karanta gwargwadon aya 15, qadara nisfa ma yaqra'u fi kullin min raka'atayn al-ulayayn fi dhuhr, gwargwadon rabin abin da yake karantawa a raka'o'i biyu na farko na sallar azhar ko? Can aya nawa? 30, nan kuma aya nawa? 15. Ahsantum. Kun ga kenan wannan na nuna cewa sallar la'asar ba ta kaiwa tsawon sallar azhar ko? Wa kana yaj'alu rak'atayn al-ukhrayayn aksara min al-ulayni, ya akhiratayn aksara min al-ulayni, ya kasance yana sanya raka'o'i biyu na ƙarshe su kasance su suka fi gajarta bisa ga biyu na farko, qadara nisfihi ma, gwagwadon rabin su. Kun ga ko nan gwagwadon rabin ya taho ko? Amma dai har yanzu ba a rawaito wacce aya ce yake kanta ko wacce sura ba ko? Don haka dai har yanzu wancan sabanin yana nan. Wa kana yaj'alu raka'atayn, kuma kun ga akwai aya 7 da rabi, aya 15 ke kanta na akwai aya 7 da rabi. Don suka ce to abin da yake nufi kawai ana kaddata cewa kawai dai tsayin da yake rabin tsayin da yake ne a raka'a ta farko. Don haka sai wasu kaddata su ce aya 15 yake karantawa kenan, tunda can 30 yake karantawa, nan kuma sai ka ce kila aya 7 da rabi, kuma kun ga ba a karanta aya 7 da rabi ko? Tayyib. Wa kana yaqra'u fiha bi fatihatil kitab, ya kasance fihi ma, ya kasance a wa'annan raka'o'i biyu na ƙarshe yana karanta fatihatul kitab. Wa kana yusmi'uhumul ayata ahyanan, annabi sun san ya kasance wani lokaci yana jiyar da su aya ɗaya. Wa yaqra'u bisuwari allati dhakarna fi salati adh-dhuhri, kuma wani lokaci a sallar la'asar yana karanta suwarin can da mun ka ambata a sallar azhar, irin su was sama'i dhatil buruj, irin su was sama'i wat tariq, irin su sabbi isma rabbikal a'la wal layli idha yaghsha, irin su yakan karanta su kuma a sallar la'asar.
Mun fahimta ko? Ɗaya sai mu je sallan magariba.
صلاة المغرب. وكان صلى الله عليه وسلم يقرأ فيها أحيانا بقصار المفصل، حتى إنهم كانوا إذا صلوا معه وسلم بهم انصرف أحدهم وإنه ليبصر مواقع نبله. وقرأ في سفر بالتين والزيتون في الركعة الثانية. وكان أحيانا يقرأ بطوال المفصل وأوساطه، فكان تارة يقرأ بالذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، وتارة بالطور، وتارة بالمرسلات. قرأ بها في آخر صلاة صلاها صلى الله عليه وسلم. وكان أحيانا يقرأ بطول الطولين الأعراف في الركعتين، وتارة بالأنفال في الركعتين.
Yace salatul maghrib, sallan magariba fa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fiha ahyanan bi qisaril mufassal. Annabi sansa ya kasance wani lokaci yana karatu da qisaril mufassal, yana da ƙananan surori na al mufassal wanda mun kace suna farawa daga ina? Har yanzu ba wanda ya muna dabdin su. Na ce muku a karatu mai zuwa ko? Mufassal daga suratul hujurat. Na'am, bismillah. Daga zilzila zuwa ƙasa. Tayyib, awsatul mufassal zuwa lam yaku. Tayyib, tiwalul mufassal zuwa buruj. Tayyib, akwai wanda yayi wani bincike sabanin haka? Daga nan zuwa suratul tariq, suratul buruj. Na biyu kuma daga suratul buruj zuwa suratul bayyina. Tayyib, akwai wanda nan gaba? Akwai wani wanda yayi? Tayyib, akwai? Tayyib, a binciken da ya yi daga tiwalul mufassal daga suratul hujurat zuwa suratul buruj, was sama'i dhatul buruj. A wasatul mufassal da kuma was sama'i wat tariq, suratul tariq zuwa suratul bayyina lam yaku. Qisar kuma daga idza zulzilatil ardu zilzalaha zuwa ƙasa. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka a sallar magariba wata annabi sansa ya kasance yana karantawa bi qisaril mufassal, yana karanta daga suratul idza zulzilatil ardu zilzalaha zuwa suratul nas, cikin su yake karatu wani lokaci. Hatta innahum kanu idza sallu ma'ahu, har sahabbai sun kasance da suka gama sallah tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa sallama bihim, ya sallami sallah, in sarafa ahaduhum, ɗayan su zai juya, wa innahu la yubsiru mawaqi'a nablihi, yana ganin inda mashe ne, kibiya ko inda kibiya ce za ta faɗi. Wata idan ya jefa kibiya, ya halba kibiya, har inda za ta faɗuwa yana gani. Domin me? Domin dare bai shigo ba. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan na cewa gaggauta sallar magariba ake yi. Da rana ta faɗi sai a yi gaggawa a yi sallar magariba, har annabi ya sallar magariba ya ƙare. Mutum in ya halba kibiya ta faɗa wani waje zai ga inda ta faɗa. Kuma kenan dare bai shigo ba ko? Saboda haka kenan wannan ya nuna mana abubuwa guda biyu. Ya nuna mana yayi ta farkon lokaci kuma ya karanta ƙananan surori a cikinta. Mun fahimta ko? Wa qara'a fi safarin, wata ran lokacin tafiya annabi sansa ya karanta wattini wa zaitun, ya karanta wattini wa zaitun fi raka'ati thaniya, raka'a ta biyu. Wa kana ahyanan yaqra'u bi tiwalil mufassal, wani lokaci kuma yana karanta tiwalil mufassal daga suratul hujurat zuwa suratul buruj ko? Wa awsatihi, kuma wani lokaci yana karantawa daga suratul buruj zuwa suratul bayyina, a tsakiya kenan. Wa fakana taratan yaqra'u bil ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi, watan kuma yana karanta suratul Muhammad, alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla amaluhum, adalla amaluhum. Kaga yana karanta kenan hawa da ta wuce cikin al-mufassal ko? Tunda wannan suratul Muhammad ce ko? Sai an yi ta sana'a suratul Fatah, sana'a suratul Hujurat. Wa taratan bit tur, wani lokaci yana karanta suratul Tur. Wa taratan bil mursalat, wani lokaci yana karanta suratul mursalat. Qara'a biha fi akhir salatin sallaha sallallahu alaihi wa sallam. Ya karanta suratul mursalat a sallah ta ƙarshe da ya sallata. Sallah ta ƙarshe da ya sallata ya karanta suratul mursalat. Wato kun ga sahabbai suna kiyaye mana komai na annabi sallallahu alaihi wasallam, har sallah ta ƙarshe da ya sallata ta magariba sun san abin da ya karanta ciki. Wa kana ahyanan yaqra'u bi tuli tulayni, wani lokaci yana karanta ɗaya daga cikin surorin nan guda biyu masu tsawo, shi dai tace suratul araf, suratul adama araf da kuma suratul wacce a kayan suratul araf, suratul an'am. Suratul an'am da araf su ne tula tulayeni, watan ɗaya daga cikin masu su ne tulayeni masu tsawo guda biyu. Allah araf wata annabi san sai kan karanta ta gaba ɗaya a raka'a ta farko, wata aka karanta ta gaba ɗaya a cikin raka'o'i guda biyu, ya rabinta sannan ya isuwa a rabin. Kun kenan wani lokaci kenan yana tsawaita karatun su sallar magariba ko?
Wa taratan bil Anfal fi raka'atayn, watan kuma yana karanta suratul Anfal a raka'o'i biyu, ya raba ta, ya karanta rabi nan, ya karanta rabi nan. Don haka sallar magariba ba ko da yaushe ake gajarta ta ba, wani lokaci ana tsawaita karatu, wani lokaci kuma ana gajartawa. Amma dai wani lokaci Annabi sun yana karanta daga idza zulzilati zuwa ƙasa, qisarul mufassal, wani lokaci kuma yana tsawaitawa ya karanta Arafi ko Anfal a cikin surorin guda biyu, wani lokaci ya karanta suratul a cikin raka'o'in guda biyu, wani lokaci ya karanta suratul Muhammad, wani lokaci ya karanta suratul Tur. Tayyib.
القراءة في سنة المغرب. وأما سنة المغرب البعضية فكان يقرأ فيها قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد.
Alqira'atu fi sunnatil maghrib, karatu a raka'o'i biyu na bayan sallar magariba. Amma sunnatul maghrib al-ba'diyya, amma sunna ta magariba wadda ake bayan ta raka'o'in nan guda biyu, fa kana yaqra'u fiha qul ya ayyuhal kafirun, ya kasance yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a cikin su, wa qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. In wanda ke karanta a wani lokaci inda ya karanta a rakata al-fajr. Kun ga wannan surorin suna da muhimmanci, ya karanta su a sallar rakata al-fajr, ya buɗe dare da su, sannan kuma ya buɗe yini da su, sannan ya buɗe dare da su a sallar nafila, shine ba'dal magharibi, sannan ya rufe dare da su yana karatun wuturi ko a cikin wuturi, a karanta ɗaya a cikin wuturi, sannan a karanta qul huwallahu a cikin shafa'i, a karanta qul huwallahu a cikin wuturi, kamar yadda zai zo muna ko. Saka wannan surorin suna da matuƙar muhimmanci saboda abin da suka kunsa na ikhlasi da kadaita Allah da kadaita addini ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A wayannan raka'o'in kila suna cikin raka'o'in da suka fi kowaɗanne raka'o'i samun karɓuwa ga mutane. Har wasu an tambaye su sallar magariba raka'a nawa ce, sai su ce raka'a biyar ta. Ayi uku a sallame, a koma tashi ayi biyu. Amma wa'annan ai ba ciki suke ba ko? Sallar magariba raka'a uku ce, sai dai nafila ce cikin rawatib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana yi, kuma ya kamata a tabbata ana yin su, amma ba su ɗaya ba, da su da wasu su. Rakata alfajar Annabi ya fi tabbata yana rakata alfajar. Wayannan guda biyu Annabi baya yin su in yana tafiya, amma rakata alfajar Annabi bai taɓa barin rakata alfajar ba, yana yin su a tafiya da lokacin zaman gida. Saboda haka kaga rakata alfajar sun yi wayannan muhimmanci. Haka wuturi Annabi sansan bai kasance yana bari ne ba.
Salatul isha. كان صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من وسط المفصل، فكان تارة يقرأ بالشمس وضحاها وأشباهها من السور، وتارة بإذا السماء انشقت، وكان يسجد بها. وقرأ مرة في سفر بالتين والزيتون في الركعة الأولى، ونهى عن إطالة القراءة فيها، وذلك حين صلى معاذ بن جبل لأصحابه العشاء فطول عليهم، فانصرف رجل من الأنصار فصلى، فأخبر معاذ عنه فقال إنه منافق. ولما بلغ ذلك الرجل دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره ما قال معاذ، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أتريد أن تكون فتانا يا معاذ؟ إذا أممت الناس فقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى، وقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى، فإنه يصلي وراءك الكبير والضعيف وذو الحاجة.
Salatul isha'i, sallar isha'i. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam yaqra'u fi rak'atayn al-ulayayn min wasl al-mufassal. Annabi sallallahu alaihi ya kasance a raka'o'i biyu na farko yana karantawa daga wasl al-mufassal, wanda suka fara daga ina kenan? Daga wasu ma'i wa tari zuwa lam yaku ko zuwa suratul bayyina. Fa kana taratan yaqra'u bi shamsi wa duhaha, wani lokaci kuma yana karanta wa shamsi wa duhaha wa ashbahiha min as-suwar, da kuma waɗanda suka yi kama da ita na cikin surori, yana karanta wa shamsi wa duhaha da kuma waɗanda suka yi kama da ita na surori, wata irin surorin wa shamsi wa duhaha. Wa taratan waɗanda ke gwagwadon ayoyin su, ayoyin ta 15, don haka irin gwagwadon aya 15. Wa taratan bi idza sama'un shaqqat, wata yana karanta idza sama'un shaqqat. Wa kana yasjudu biha, ya kasance yana yin sujuda da ita. Me yake yana sujuda da ita? Na'am, me aya ta ƙarshe a cikin idza sama'un shaqqat? Eh, tayyib, ina sujuda take ciki? Ku karanto mana na sujuda take ciki. Fa idza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. In ya kawo nan watan yakan yi sujuda. Don kun ga cewa a cikin hizo 10 na ƙarshe babu sujuda, wannan ba masaba ce ingantacciya ba. Annabi sansa ya kasance yana karantawa kuma yana yin sujuda a sujojin da suka faɗo a cikin wannan bagiren. Tayyib, ya karanta idan sama'un shaqqat, ya kawo wajen sujuda sai ya sujuda.
Don haka kun ga wanda ke ba da limanci kenan ya kawo zai yi sujuda ko? To idan sallar azhar ce fa, ya zai yi? Sallar azhar idan ya karanta ya kawo zai sujuda? Na? Ko an sami? Bismillah.
Yana son yin sajada ya kasance a hadisin ba yana karantar da su wata aya ɗaya a cikin suratul da a karatun da yake a asirce.
Eh. Eh. Eh.
Ya kawo ga sajada sai ya bayyana wannan ayar da sajada yana buƙatar.
Eh. Kwarai da gaske wannan shine daidai. Idan ya kawo ina son ya sujuda a sallar azhar sai ya bayyana karatu su ji cewa ayar sujuda ce ya karanta. Amma fa idan ya san waɗanda suke baya ne masu karatu ne. Idan ya san waɗanda suke baya ne masu karatu ne. Ko alama idan ya san cikin su akwai jahili wanda bai fahimta yayi haka yayi kuskure. Ina fatan mun fahimta ko? Idan ya san cikin su akwai wata, saboda me? Saboda wannan kawai malamai sun ce idan yana karanta zai iyawa, amma ka shi ka annabi san ba a ruwaito a sallah asaci yayi sujuda ba. Ina fatan mun fahimta ko? Don haka ma in ya bari ya kasance ta bayyane ya fi hutawa, ya fi zama daidai da sunna. Amma duk abin da za ka yi ya kawo fitina tsakanin mutane ko kuma ya kawo wani jahili ya fahimci cewa an canza sallah, to ba a haka nan. Duk abin da za ka yi jahili ya gane cewa an canza sallah, ba a haka nan. A sallar Juma'a annabi sun ya kasance a ranar sallar asubahin, a sallar asubahin raka'a ta farko ya karanta suratul sajda, alif lam mim tanzil, cikin ta akwai sujuda. Malamai suka ce baya da kyawu a dawwama gare ta, kuma da annabi sallallahu alaihi shi kan shi bai dawwama a gare ta ba. Me illa dawwama gare ta? Shine jahili zai aza cewa sallar asubahin raka'a uku ce. Cikin raka'a ta farko kayi sujuda a cikin suratul sajda, ka taso kuma ka koma ci gaba da karatu, kayi sujuda ka taso raka'a ta biyu ka koma karantawa, sai su yi tsammanin cewa dole akwai wata sujuda da ake yi a sallar asubahin. Haka malamai suka ce baya da kyawu a dawwama karanta su, kuma dai annabi san bai dawwama karanta su ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, don shi Uthman bin Affan radiyallahu anhu lokacin da ya je aikin hajji, yana ɗaya daga cikin dalilai na ƙin yin ƙasaru. Da ya je annabi sallama ƙasaru yake lokacin aikin hajji. Umar ƙasaru yake, shi ma farkon khilafa ta yi ƙasaru yake, daga baya sai ya bayyana ƙasaru. Dalilai dai suna da yawa, cikin su akwai haka cewa musulmi sun shiga musulunci, mutane sun shiga musulunci da yawa sun zo inda nake wannan lokacin, za su je garin su ce ashe sallah raka'a biyu biyu ake yi. Mun je mun iske Amirul Mu'minin yana sallah raka'a biyu biyu, ba bi na za su yi ba mu koma Madina, balle su ga cewa in mun koma gida ba haka muke yi ba. Nan sun ka musulunta, daga nan garin su za su komawa, sai su kowace sallah mun tashi sai mu dinga yi raka'a biyu. Don haka su ma sun koma gida za su dinga yi raka'a biyu biyu. Sai ya ƙara da wasu dalilai gare ya ce don haka shi gaskiya ba zai ƙasar ba, zai dinga cika sallah. Kun ga ko da ka ce kila dai cika kasarun ya fi tun da annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai kun ga fiqihu ne nan, duk malamai sun ce a wannan fiqihu yayi daidai. Dole dole idan akwai wani wanda bai fahimta ba, kai mai yadda yake fahimta, kai mai yadda hankali ne ka ɗauka. Ba za ka yi mai abin da za ka jawo rigima ba, za ka jawo ya kasance bai fahimta ba, ko kuma in kai Ahlus sunna kake, kai abin da zai jawo ya yi kyamar sunna, ya ce wa'ancin sun cika kaza, sun cika kaza, sun cika kaza. Kaga kasa yayi nisa. Annabi sansa ya ce bashiru wala tunaffiru, ko kuwa mutane albishi, wa yassiru wala tu'assiru, kuwa mutane abin da za su zo su fahimce ku, kada ku yi abin da za su ku kore su. Da ka yi mai don ka nuna kai haka ne daidai, kai yi mai abin da zai tafiya tai, to kai ma ka zan dan bidi'a a nan, kai ma ka yi bidi'a, domin ka kauce ma umarnin annabi da ya ce bashiru wala tunaffiru, kada ku kori mutane, ku yi abin da sun gani sai su bar ku su tafi. Kuma ya ce yassiru wala tu'assiru. Saboda haka annabi sansa ya kasance dai in ya karanta idan sama'un shaqqat yana yin sujuda idan ya kawo wajen sujuda. Wa qara'a marratan fi safarin bittini wa zaitun, wani lokaci a tafiya ya karanta wattini wa zaitun fi raka'atil ula. Kun ga can ɗazu mun samu a wace sallah ya karanta ta a raka'a ta biyu ko? Yanzu kuma nan ga ya karanta ta a raka'a ta farko a sallar isha'i, can a sallar magariba. Wani hani italatil qira'ati fiha, annabi san ya hana tsawaita karatu a sallar isha'i. Wa dhalika hina salla Mu'adh ibn Jabal bi ashabihi al-isha'a. Wannan ya kasance lokacin da Mu'adh ibn Jabal yayi sallar isha'i da mutane ne. Mun karanta wannan hadisin nan ko? Mu'adh ya kasance yana sallah tare da annabi. Idan yayi sallah tare da annabi sai ya koma garin su kuma ya ba su sallah ko? Wata in ya fito makaranta inda annabi tun da safe ne yake, inda annabi ne yake karatu ne yake komai, sai ya zama nai, sai an yi isha'i sai an tashi sai ya koma gida. In ya koma gida su kuma mutane ne sun san cewa shi ya fi su karatu, shi ya tsaya wajen annabi, sai su ce muna jira ne sai ya dawo shi aliman shi sai ya ba mu sallah. Da ya je musu isha'i wata ran fa tsawwala alaihim, sai ya tsawaita musu karatu. Fansarafa rajulun min al-ansari fa salla, sai wani daga cikin mutanen Madina sai ya juyawa ta ya ci gaba da sallah ta yayi sallah ta shi dai. Fa ukhbira Mu'adh anhu, sai an ka ba Mu'adh labari ne aka ce kana can mi sunan wannan mutumin, wannan saurayin Sulaim al-Ghatafani, ahsantum, tayyib. Sai Sulaim ya juya yayi sallah ta ko Bayan ya gama ya tafiya ta, sai aka ba Mu'azu labari ne. Faqala, sai ce innahu munafiq, lalle shi munafiki ne, bai iya tsayawa. La yadhkuruna Allah illa qalila. Za a tashi sallah ya taho ya ce wai bai an tsawaita bai iyawa, lalle munafiki ne. Falamma balaga dhalika rajulu dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Falamma balaga dhalika rajula dakhala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da wannan labarin ya kaima wannan mutumin shine Sulaim, sai ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, ya bashi labari. Fa akhbarahu ma qala Mu'adh, ya bashi labarin abin da Mu'adh ya ce. Fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'adh, aturidu an takuna fattanan ya Mu'adh? Kana son ka zama mai fitinan mutane ya kai Mu'adh? Idza amamta an-nasa faqra bish-shamsi wa duhaha. Idan ka yi limancin mutane ka karanta wa shamsi wa duhaha da sabbi isma rabbikal a'la da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq da wal layli idha yaghsha. Annabi sun ce ka karanta irin waɗannan surorin. Fa innahu yusalli wara'aka al-kabir, a bayan ka fa akwai tsoho yana sallah bayan ka mai manyan shekaru, wa da'if, da kuma mai rauni wanda yake mara lafiya ne, wa zulhaja, da wanda yake da wata buƙata da yake so in gama sallah ya wuce yayi. Don haka a matsayin ka na liman ya kamata ka diba wa'annan. Duk shugaba ya kamata ya diba wannan. Annabi san sai yake cewa siru bi sayri du'afaikum. Idan ana tafiya gaba yana tafiya, to za a diba tafiyar mafi rauni ciki sai a yi irin tafiyar su. Ba a cewa a yi tafiyar wanda ya fi ƙarfi sai a bar masu rauni ba su iyawa ko. Sannan Annabi san sai ya ce wa hal tunsaruna illa bi du'afaikum, shin kuna samun nasara a garin ku, kuna samun a yi muku ruwan sama, kuna samun a gushe muku bala'i ba sai da masu rauni ba? Inda su mala'u mala'u manya manya ɗaya ne da tuni an halaka ku, amma saboda masu rauni don shi ake tausan ku, shi ma Allah ya tausan ku saboda su sai ya tausan ku. Don haka wanda ke shugabanci na sallah ko shugabanci na wasu abubuwa yana tausasa ma waɗanda ba su da ƙarfi ne. Wannan hadisi ya wuce mu ko? Don haka yanzu ina son wasu ku su ba mu fa'idodin da ake fi so a cikin wannan hadisin. Wace fa'ida da wace fa'ida za mu ɗauko a cikin wannan hadisin na Mu'azu ya yi sallah ya tafi ya yi musalla, da musansa ya ce mai haka daga dama anil yamini. Bismillah. Mai lafiya na yabe mai farilla da ka samo shi. Kuna ji ne na baya? Sai ka tashi tsaye.
Mu'azu ya yi tare da Annabi tabbas ita za ta zama farilla zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda ya to ya ba su ita za ta zama nafila, saboda wanda ya yi tare da Annabi ta yi muhimmanci.
Dai kai ƙoƙari. Mai farilla yana biyan mai nafila ko? Saboda shin ya je nafila ya kai musu ko? Su kuma mi suka yi? Farilla suka yi. Wallahu ta'ala alam.